Wannan aya da muka tashi yau, aya ce da take nuna wato tabbacin gaskiya Alƙur'ani littafi ne daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya kaddara cewa da ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya kaddara kan cewa baya rubutu, baya karatu. Ma'ana ba san shi da karanta wani littafi ba ko ya ga wani abu ya karanta. Haka nan ba san shi da ya rubutu ba. Wannan shimfiɗa shi Allah da ya yi, mutane sai sun tabbatar da haka cewa baya haka ɗin. To daga baya sai kuma ya zo musu da wani littafi wanda yake ya fi ƙarfin masu karatu da rubutu, domin ya zama ƙarfin mu'jiza gare shi, wanda ba ci domin da yana karatu ko yana rubutu, duk da cewa Alkur'ani ya fi ƙarfin mai karatu da mai rubutu, to amma hakan wani zai iya samun kokonto ya ce wannan cewarsa ga ya rubuta ko ya karanta shi ya bayu ya Alkur'ani. Shi za a ke cewa faqad labistu fikum umaran min qabli, inda ai na zauna a gurin a kul ma yakunu ni an ubaddilahu min tilqa'i nafsi ko ina atabi illa ma yuha ilai. Yake cewa qul law sha Allah ma talawtuhu alaykum wala adrakum. Ai da Allah bai ga dama ba, ma talawtuhu alaykum, ba zan karanta muku wannan Alqur'ani ba, wala adrakum, wala adrakum bi laqad labistu fikum umaran min qabli. Ai na zauna a cikin shekaru da dama, shekara 40 na zauna a cikin ku, amma ku san na kasance san haka ba. To shi na yake cewa wa ma kunta tatlu min qabli, baka zama ya Rasulullah tatlu kana yin karatu min qablihi tun kafin sauka maka da Alqur'ani, min kitabin, na wani littafi, wala taqutuhu bi yaminik, kuma damanka ba ta yi rubutu. An ce damanka domin dama mafi yawan rubutu da dama ake ko damanka ba ta yi rubutu kuma ba ka yin karatu. Idan ma'ana ka kasance kai ummi ne, ba ka karatu, ba ka rubutu. Kamar yadda Abdullahi bin Abbas ya rawaito yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ummiyan la yaqra'u shay'an wa la yaktub. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ummi ne, baya yin rubutu, baya yin karatu. Wannan ko shine abin da zahirin wannan aya ta faɗi. Wa ma kunta tatlu min qabli, a da can baka karatu, wala takhutuhu bi yaminik, kuma hannunka ba ta rubutu. Kuma wannan ya tabbata da dama a cikin wani abubuwa da sunna ta tabbatar, tarihi ya tabbatar. Daga cikin misali wanda zan za mu iya kawowa shine lokacin da aka yi sulhu Hudaybiyya. Daga cikin sulhu, Ali bin Abi Talib, Allah ya kare da a gare shi, shine wanda mai rubuta wannan sulhu da aka yi, yarjejeniya. To daga cikin abin da wanda suke tsakanin da suka turo Suhail, wanda da shine ya jagoranci wannan sulhu daga ɓangaren Qurayshawa, da aka rubuta Bismillahir rahmanir rahim, hadha ma ahada alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kaza kaza kaza. Su haɗe ke cewa su ba su yarda da cewa Bismillahir rahmanir rahim ba, su kawai bismika Allahum, ba san ar-rahmanir rahim ba. Inda yana so a sulhu, ya kamata abin da a rubuta abin da dukkanin bangarori guda biyu suke yarda da shi. Shine sai an soke wannan, annabi sai a soke. Yace magana min Muhammad Rasulullah, shi ce da shi min Muhammad bin Abdullah. Yace ai da mun yi da Rasulullah ne, ai da ba mu yaƙe shi ba, da mu hana shi ma shiga ɗaki mai alfarma ba, ai sai an soke Rasulullah. Wannan abin yasa sai na Ali yayi fishi, sai ce ba zai soke ba. Shi maza Allah ya ce shi a ina ne wurin Rasulullah, in nuna masa nan ne zuwa nan, annabi sai ya soke. Ma'ana sai da aka nuna masa wurin Rasulullah sannan sai ya soke, domin.
Shi la yaqra'u wa la yaktub. To Allah sai faɗa mana ya ce idan, idan ma'ana jawabu sharɗin wa jaza, jawabi ne, jawabu sharɗin wa jaza, jawabi ne na sharadi da kuma sakamako. Idan ma'ana da ka kace in ce kana rubutu kuma ka kasance kai makaranci ne, lartabal mubtiluna, da masu ɗaci da makaryata, lartaba sai su yi kokonto, su ce kai, wannan mutum dama kusan fa ai ƙwararre ne a wajen karatu ko a rubutu, shi ya je ya tsara wannan littafin. To ba ka yi me shi sa Allah ya ce ma lartaba sai su yi kokonto, bai ce sai su ƙaryata ba, domin ko da yana rubutu yana karatu din bai kamata su ƙaryata ba, domin littafin ya fi ƙarfin mai karatu, ya fi ƙarfin mai rubutu, kamar yadda ayoyin gaba za su bayyana mana haka. To amma sai ce, amma duk da haka da a ce ƙwararre ne a karatu ko a rubutu, to da sai su yi kokonto, domin daman shi hanyar da ake samun ilimi shine ta hanyar da ake iya kiyaye abu a karatu da kuma rubutu. Sai Allah ya ce bal, amma ina, ba haka nan ba, bal huwa ayatun bayyinatun. An ce bal, wato abin ba haka ba ne ba. Yace ba haka ba ne ba, wato abin da su wato mabarnata magarta suke kokonto, Allah ya ce ba haka ba ne ba. Huwa ayatun bayyinatun, shi wannan alqur'ani ayoyi ne bayyanannu, fi sudurin ladina utul ilm, da Allah ya taskace su yake ajiye su a kirazan waɗanda ya ba su ilimi. Alkur'ani Allah ya faɗa mana littafi ne wanda Allah zai kiyaye shi, wanda shigar da wani abu ko cire wani abu ba zai yi ga alkur'ani ba. Ayoyi da dama Allah ya nuna wannan. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Zalika alkitabu la rayba fihi. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wa la min khalfihi. Dukkanin Allah ya nuna kan cewa littafi ne ke abin kiyayewa. To a wannan ayar, aya ce wadda take ƙarfafa wa'ancan ayoyi cewa alkur'ani ba abu ne na a rubuta abin nan, a'a, shi tun asali da Allah ya yi shi, Allah zai kiyaye shi a cikin kirazan waɗanda Allah ya ba su ilimi. Jagoran su a nan shine manzon Allah. Manzon Allah ba Qur'ani aka kawo masa a rubuce ba, ba kuma shi aka yi ana karanta ya rubuta ba, karanta masa aka yi haddace, ya karanta wa sahabansa suka haddace. To wannan shine kiyayewa na farko. Kiyayewa ta rubutu daga baya ta zo kuma, amma asali kiyayewa ta me? Ta hadda. Shi sa kamar wannan aya tana nuna mana alƙawarin Allah ta yadda zai kiyaye littafinsa shine zai kiyaye shi a zukatan waɗanda Allah ya ba su ilimi. Mutum sanda aka saukar da alƙur'ani har zuwa yau da muke magana, babu wani littafi da aka haddace shi kamar alƙur'ani. Wannan bincike ne ba kai ba ne ba, bincike ne na wanda bai san Allah ba, da wanda ya san Allah, da wanda ya san, da wanda yake musulunci, da wanda yake yahudanci ko yake kiristanci. Duniya ta da cewa babu wani littafi da ya samu kulawa a duniya kamar alkur'ani. Babu shi, ba yi shi ba. Wannan bincike ne kuma babu wanda ya sai inkari. In kuma akwai ne ya inkari, ya kawo wani littafi da aka kiyaye shi kamar alkur'ani. Babu. Saboda me? Wani malami ke cewa ai daga cikin hanyoyi da kiyaye alkur'ani shine yanda Allah ya wajaba cewa mabiya addinin musulunci sai sun haddace wani abu daga cikinsa. Sallah ba za ka bi sai ka karanta wani abu daga cikinsa. To wannan ya ishi wannan. To saboda mai Allah ya kiyaye shi, kuma kiyaye wanda ya yi ba wasu keɓantattu ba, ko duk musulmi. Wannan ya haddace alkur'ani ga baki ɗaya, wannan ya haddace izu 3, wannan ya haddace izu 5. Kowa daga sani musulmi akwai wani abu na Qur'ani a cikin kirjinsa tun sanda Allah ya aiko manzon Allah, haka abin yake yanzu. Shi yasa a wani hadisi, hadisin Iyad al-Mujashi, yake cewa, hadisi ne kudusi wanda manzon Allah yake cewa Allah ke fara manzon Allah Cikin baya baya da yi masa ya ce wa anzaltu alayka kitaban la yaghsuluhu al-ma, a cikin hadisin Muslim, wa anzaltu alayka kitaban la yaghsuluhu al-ma, na saukan maka wani littafi da ruwa baya wanke shi, ma'ana ruwa ba zai tafi da shi ba. Ka san ruwa ai shi ke tafi da abubuwa ko? To na saukan maka littafin da ruwan sama ma, ruwa ma yayi kaɗan ya tafi da wannan. Ba abu ne ko da za a rubuta shi a wanke, wannan aka wanke, amma yana nan a kira. Bayan ruwa me yake tafi da abubuwa? Wuta ko? Shine hadisin Uqba bin Amir, wanda Ahmad ya rawaito da waninsa, yake cewa law jumi'a al-Qur'an fi ihabin ma ahraqathu an-nar. Da Qur'ani a cikin fata yake, aka rubuta shi, aka ba mu, aka saukan mana, ake cewa to wuta ba za ta iya kona shi ba, ma'ana wuta ba za ta iya tafiyar da shi ba, domin Allah ya riga ya kaddara sai an kiyaye shi a cikin kiraza. Kuma wannan shine khususiyya ta al'ummar manzon Allah, kamar yadda ya zo a cikin asar na Abdullahi bin Mas'ud, daga cikin wasafi bayanin wannan al'umma ta manzon Allah da aka yi a cikin littattafan suka gabata, manzon Allah kuma yake gaya mana daga cikin sufofin al'umma manzon Allah, anajiluhum fi sudurihim, littafinsu da Allah ya sauka musu a ƙirjinsu yake, saɓanin littattafan da suka gabata. In ka ga littattafan suka gabata, za a tura ta Injila, annabawansu ne suke haddacewa, annabawansu ne suke haddacewa. Amma al'ummar manzon Allah shine Allah ya yassare a haddace shi, saboda Allah ya yi nufin cewa kirazan ma'abuta ilimi a nan zai ajiye littafinsa. Sai da aka ajiye shi a kiraza, sannan aka ajiye shi, ake rubuta shi. Saka kiyayewar ƙirji ita ce farko akan kiyayewar rubutawa. Shi yasa waɗanda suke ƙoƙari suna kan cewa zamanin manzon Allah, bayan wafatin manzon Allah da aka rubuta Alkur'ani, an shigar da wani abu ko an fidda wani abu, ayya sun makaro. Ai ba abin ba nan yake ba. Ko a zamanin sahabbai da aka ce a rubuta Alkur'ani a haɗa shi guri ɗaya, ai a lokacin mahaddatan suna nan, ga su nan sun haddace. Bayan waɗanda suka haddace shi ga baki ɗaya, kuma mutane kuma sun kai nawa? Ko wannan ya haddace guri kaza, wannan ya haddace guri kaza, wannan ya haddace guri kaza, bayan da za a ƙara ko a rage. Shi yasa ko zamanin Usman bin Affan da aka yi Alkur'anin, ai ba da Qur'anin kawai aka dogara ba, sai an haɗa da malami mai koyar da shi, domin shi asali abu ne wanda ake kiyaye shi a cikin kira. Wannan shine Alkur'ani kenan, wanda wani ba zai iya shigar da shi. Saboda duk ƙoƙarin da wani zai yi ya zo ya jefa kokonto a zukatan muminai, ya ce wannan Kur'anin ba shi ne asalin Kur'anin da aka sauko da manzon Allah ba, wal iyadu billah, ko ya ce wannan Alkur'anin an yi rage wani abu ko an ƙara wani abu, ya ce zai kawo wani abu na ruwaya ta tarihi, sai a ce Allah sarki, to ai duk abin da za a kawo bai kai ƙarfin inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Da abin da za ka kawo bai kai ƙarfin faɗan Allah, bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilma ba. Da abin da za ka kawo bai kai ƙarfin zalikal kitabu la raiba fihi ba. Bai kai ƙarfin cewa wa anzaltu alayka kitaban la yaghsiluhu al-ma, bai kai ƙarfin anajiluhum fi sudurihim ba. Duk bai kai ƙarfin wa'annan ba. Kuma duk abin da za ka faɗa, me ka faɗa? Da aka haɗa Alkur'anan nan a lokacin, dukkanin waɗanda suka haddace Alkur'ani a bakin manzon Allah su suka haɗa shi. Kuma kafin sa shi a haddace yake, kuma har suka bar duniya a haddacen ake yin sa. Wani kaji ya kawo shubha, to ai zamanin Usman bin Affan da aka haɗa Alkur'anin an ƙona wasu Alkur'anan. Gashi ai lokacin da aka yi, sahabban manzon Allah suna rubuta Alkur'ani, kowa akwai tsarin da yake rubuta shi. Wani yana rubuta Alkur'ani tare da tafsiri, wani kuma yana rubuta Alkur'ani tare da wasu bayanai, wani yana rubuta Alkur'ani gwargwadon inda ya sauka, ma'ana ikra ce a farko, sannan kaza, sannan kaza. Da aka haɗa shi ga yanda yake ɗin nan, suka inda annabi ke yake yin sa daga Bakara sai Ali Imran cewa yi, da aka yi haka, sai to waɗannan ragowar da aka rubuta su da tafsirai da wasu bayanai, kada a bar su haka yau da gobe wani ya ɗauka cewa Alkur'ani ne, sai aka yi mai, sai a ƙona. Kuma wannan sun koya daga wajen manzon Allah. Manzon Allah da kansa yake cewa farkon musulunci Kafin sahabbai su iya bambance tsakanin maganarsa da Alkur'ani, yake cewa duk wani kar ku rubuta wani abu daga waje sai Alkur'ani. Wanda ya rubuta wani abu Alkur'ani ba, to ije ya shafe. Saboda me? Dan kada wani ya rubuta maganar manzon Allah ya ɗauka Qur'ani ce, ije ta karantawa shi kadai kafin a faɗakar da shi din da mai da wani aka ba. Sai ce man kataba anni ghayra alquran falyamhu, falyamhu, ya je ya shafe shi. To irin wannan akwai wata manzon Allah shine duk wanda ya rubuta alqur'aninsa ba tsarin yadda aka rubuta shi ba, ya rubuta da tafsirai da wasu bayanai da wasu asbabun nuzul, to wannan yayi. Saboda mai waɗanda annabi ya aka saba da Qur'ani a gaban su ya karanta musu suna nan, ba mutum ɗaya ba mutum biyu ba. Saboda haka sai aka to a ƙona waɗannan ɗin. Saka ba an ƙona wani abu wanda yake babu shi ba. Ko to ka san ka maka shubha ta cewa a cikin Alkur'anin Abdullahi bin Mas'ud babu qul a'udhu bi rabbil falaq, babu qul a'udhu bi rabbin nas. Wai an gani Qur'an sa babu wannan. To idan Abdullahi bin Mas'ud kaddara ta inganta Qur'anin sa an gani babu, to dan bai rubuta ba, Abubakar ya rubuta, Umar ya rubuta, Ali ya rubuta, Usman ya rubuta, wani ya rubuta wa, to shi kenan sai a ce kuma a'a, to tun da yaushe bai rubuta ba a tafi wancan. Dan dai neman fitina, kaddara din ya inganta. Sannan da bai rubuta ba, in bai rubuta ba, ai ba cewa shine manzon Allah da cewa in bai shigar a Qur'aninsa ba babu ita. Kuma Abdullahi bin Mas'ud in a rubutun Alqur'ani ai zai daga bai da shi. Tunda zai da ko shine wanda in annabi aka sauka da Qur'ani sai ya ɗauko ya ce rubuta. In ya rubuta ya ce min karanta min da shi. Sannan kuma shi Alqur'ani abu na biyu da muka faɗa, ai dogaransa ba akan me hadda. Daga cikin manya-manyan ɗalibansa akwai Zirru ibn Hubaysh. Zirru ibn Hubaysh a wajen Abdullahi bin Mas'ud ya rishi Qur'ani tun daga farko har ƙarshe. Kuma a ciki akwai qul a'udhu bi rabbil falaq, akwai qul a'udhu bi rabbin nas. Dan ka san ko Asimul Kufi da Hafs ya tambaye shi, yace ka ina karatun Qur'ani a wajenka, to amma na ji kana karanta wa Shu'uba da wasu harafai wanda sun dan saba da yadda ka karanta mu. Tunda tsakanin ruwayar Hafsu da ruwayar Shu'uba akwai bambanci wajen wurare kamar 500 da a baki ɗin Alkur'ani. Sai Hafsu yake tambaya malamin sa Asu, sai ce ya Asu, haka ruwaya take, kai ina karanta maka ne kamar yadda na koya a wajen Abdurrahman Sulami, shi kuma ya koya a wajen Ali bin Abi Talib, shi kuma ya koya a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ko Shu'ba ina koya masa ne kamar yadda Zirru ibn Hubaysh ya koyar da ni, shi kuma haka ya koya a wajen Abdullahi ibn Mas'ud, shi kuma haka ya koya a wajen manzon Allah. To ga ruwayar Shu'ba Zirru ibn Hubaysh. Ina taba jin wani ma yana cewa ma ba ai shi Qur'anin ma in ana so Qur'ani ne a kawo mana, annabi ya ce wanda yake son ya karanta Alqur'ani ya karanta da kira Abdullahi ibn Mas'ud. To shi ne babu kira Abdullahi ibn Mas'ud. Ce a'a, kai ne baka santa ba, ka je karanta ruwayar Shu'ba, kira Abdullahi ibn Mas'ud ce. Ai kuma galibi da yake kira'a, ai galibi ina nufin mana irin karatun, wato kira'a ta istilahi ne. In ko ka ɗauki kira'a ta ma'ana ce, wanda zai karanta Alqur'ani, in sai karanta Alqur'ani kamar yadda aka saukar da shi, ya karanta irin karatun Abdullahi ibn Mas'ud, ma'ana ya iya karatu, ya iya tajwidi, ya iya kaza. In ko kana nufin kira'a ma'ana bambanci karatu istilahi ne, to alhamdulillah shi ma wannan bai bace ba. Shine ruwayar Shu'ba daga Asim, daga Zir ibn Hubaysh, daga Abdullahi ibn Mas'ud. To da maganganu irin waɗannan na shubuhohi, kuma ba wani ne suke ba da wannan fitintunun ba, shine ahlul kitabi ne da ake cewa littafinsu Yahudu Nasara akwai ƙari, akwai rage, akwai tufka da warwara. To sai suke wa musulmai hasada, suna su littafin abin kiyayewa ne. Shine suke ƙoƙarin a'a, wai su ma inda nasu nan wai aka ce akwai matsala, wai mu ma namu akwai matsala. Wannan shi ne matsala ta farko. Na biyu kuma wasu mutane ne suke so su shigar da abin da yake babu shi a cikin addini, suke so su fitar da abin da yake ina cikin addini amma suke so su fitar da shi. Yaya za su yi? Ba zai yiwu ba. Matuƙa akwai Alkur'ani.
Akwai ingantattun hadisan manzon Allah, ba za a shigar ko a fitar da addini ba. To ya za a shigar ko a fitar a ce Qur'anin da yake hannunku da hadisan da suke hannunku duk ba ingantattu ba ne ba? To haka daga nan sai to me addini? Sai kowane mai son zuciya sai ka maka shirmansa, abinda kuma yake na addini ingantacce sai a kwata maka da shi. To ji shine ma'ana. Amma ina Allah ya tabbatar mana, shi sa duk wanda ya karanta Alkur'ani ba zai bata ba. Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Allah ya riga ya kiyaye Alkur'ani a cikin zukatan waɗanda Allah ya ba su ilimi. Shi sa galibi ko yaya aka yi zaka ji Qur'ani nawa aka rubuta da kuskure, ana rubutawa ana karantawa sai a rama ce ba haka ba ne ba, domin shine asali. Asali a ƙirji a kiyaye shi kafin a kiraye shi a rubuce, kuma ba zai wuce abin kiyayewa da a ƙirji ba tun sanda aka sauko da manzon Allah. Manzon Allah ya haddatar da wanda zai haddatar, ya haddatar da a musulmai Alkur'ani suke kirazansu. To marji'i na farko ga Alkur'ani shine ƙirji. Kuma abin da ya tabbatar maka da haka, so me yasa Alkur'anin ma wasu kalmomi ma za ka cewa in ba a lakalta maka daga ƙirji ba, ba za ka yi karanta su ba. Waye zai karanta maka alif lam mim in ba an karanta masa ba? Waye zai karanta maka kaf ha ya ayin sad in ba karanta maka ba? Waye zai karanta maka alif lam ra ko alif lam mim ha mim ayin sin qaf? Waye zai karanta maka? Waye zai karanta maka kamishi katin in bi ce kamishi kawatin ba? Waye zai karanta maka as-salata bi ce as-salawata ba? Saboda me? Domin wannan rubutun ai asali sai an koya maka, sai an koya maka. Shi yasa ma Allah ya kira shi Alquran, abun karantawa, shine tushe. Daga nan kuma zama alkitab, littafi. Sai da zama abun karantawa ya zama littafi. Shine sunaye guda biyu da Allah ya kiyaye Alqur'ani da su. Ya kira shi Alqur'ani abun karantawa, abin kiyayewa a kira za ana karanta shi. Ya kira shi alkitab, abun kuma da yake an dawwana shi. Allah ya ce Alqur'ani ayoyi ne fi suduril ladina utul ilm. Sai ce wa ma yajhadu bi ayatina, babu wanda zai musanta ayoyinmu ya ce Alqur'ani ba zancen Allah ba ne, Alqur'ani an ƙara ko an rage, bayan Allah ya ce an kiyaye shi a zakata, ba mai faɗan wannan illa zalimun, sai an zalimai. Ku gwanda shi kai Alqur'ani an ƙara an rage, ku ce kai ka ce dama Allah ya faɗa mai ce ku ne azzalimai. Wa ma yajhadu bi ayatina, ba wanda zai jaye da ayoyinmu cikin ƙaryatawa shi ba da wajen Allah suke ba, ko ya ce ayoyin da shi bai da su ba. Allah ce shi dai azzalimi, domin gashi mun alƙawarin za a kiyaye su a kirazan waɗanda muka ba su ilimi. Wa qalu, to an gama da wancan ɓangaren wajen tabbatar da nassin Alƙur'ani. To yanzu sai qadiya ta biyu, tabbatar cewa wannan Alƙur'ani mu'jiza ce ta Annabi. Mu ci gaba da karatun namu ko a Allah kuma yake faɗa mana cewa shi wannan Alkur'ani mu'jiza ne. Ma'ana sai Allah to shi ce wa qalu, su kafirai masu musanta saƙon Allah sun ce laula unzila alaihi ayatun min rabbi, me yasa ba a saukarwa da manzon Allah ayoyi daga ubangijinsa ba? Ayoyin da suke nufi ma'ana me yasa bai zo da mu'jizozi ba? Irin suna nufin irin mu'jiza waɗanda aka ba wa annabawan baya, manzannin da suka shuɗe. Sun manta cewa su kansu manzannin da suka shuɗe, abin da aka ba wa wannan ba shi aka ba wa wannan ba, abin da aka ba wa wannan ba shi aka ba wa wannan ba. Haka ma manzan Allah, wanda shi in ka duba cikin tasa ma mu'jizar ma akwai abin da aka ba wa wasu ɗin, shi ya zo da irin wannan. To kuma ya zo da manya-manyan mu'jizozi wanda to Allah sai ya musu bayani akan ita shi wannan Alkur'ani, wanda Allah ya ce ayoyi ne da ya taskace su a zakatan waɗanda ya ba wa ilimi. Abin da ya sa aka kawo misalin ayoyin Alkur'ani domin ita ce babban mu'jiza wanda Allah ya ba manzon Allah, kuma ce babban mu'jiza wanda za ta dawwama mutukar cewa tun da risalar manzon Allah dawwamammiya ce, to haka nan mu'jizar manzon Allah dawwamammiya ce. Shine sirrin haka. Shine Allah ya ce bal qul, ka ce da su innamal ayatu indallah, Ai ayoyi da Allah da manzanni suke zuwa da shi, wannan ya zo da taguwa, wannan ya zo da kabaki, wannan ya zo da warkar da marasa lafiya da ta da macece, wannan ya zo da sanda, duk waɗannan masu sani ko daga wajen Allah ne. Ma'ana su manzannin da suka zo da su ba ikon su ba ne ba, ikon Allah ne. Allah ne ke cewa abin yayi ya kasance. Sai ce wa inna ma, cewa dai a ce ana nadhirun mubin, ni wato mai gargaɗi ne mabayyanan gargaɗi. Ma'ana wannan abu na farko su gane cewa babban abin da fa ake nema shine su san Allah, ba magana a kawo mu'jiza a birge ba shi ba ne ba. Wannan shine na farko. Su kuma aka dawo akan ita mu'jiza ita din ma an bayar. Allah ce in kuma suna magana mu'jiza, to awalam yakfihim, bai ishe su aya ba, bai ishe su mu'jiza ba, anna anzalna alaykal kitaba, cewa mun saukan maka da littafi, yutla alaihim, gashi ana karantawa a gari suna jin sa, wanda sun kasa zuwa da irin wannan littafin. An ce da su idan suna kokonto kai rasulullahi ne, su zo da irin wannan karatu. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wa da'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqina, fa in lam taf'alu to wa lan taf'alu. To in kuwa gani fattakun naran lati waquduha an-nasu wal hijara uiddat lil kafirin. Allah ce bai ishe su ba, mun sauko kan littafi. Ai wannan aya ce, wannan aya da na ja, Allah ce idan kuna kokonto daga abin da muka sauko wa bawanmu, kuna ganin cewa ba daga wajenmu ba ne ba, to yadda za a bambance, tunda shi ma balarabe ne irin ko, to fa a to bi suratin min mithli, ku zo da wata sura kwatankwacin alkur'ani. An ce sura kwatankwacin alkur'ani ko wata sura ce mafi karanci a cikin alkur'ani, mai aya nawa ce? Mai aya ko ina ina ko zo da inna ina kalkausar, ita ce ko ku zo da inna a'dina kalkausar, ita ce sura mafi kankanta a cikin alkur'ani. A yi cewa take da harfa guda 30, harafi 30 daga baki da a cikin inna a'dina kalkausar. To ku zo da inna a'dina kalkausar. A nan malamai suke cewa shi alkur'ani mu'jiza yana da mu'jiza ce wajen guda 2000, yana tsayawa a matsayin mu'jiza guda 2000. Inda lissafin yake, ayoyin alkur'ani sun haura 6,000. Sun haura nawa? 6,000. Sai Allah ya ce ba za a iya zuwa da, ba wanda zai iya zuwa da sura ta alkur'ani. Wace sura ce mafi karanci? Aka ce inna a ɗaya mai aya uku. To ma'ana mutum ba zai iya zuwa da ayoyi guda uku na alkur'ani ba, irin na alkur'ani. Aya ɗaya, biyu, uku, a guda uku haka ba zai iya zuwa ba. To shine mafi karanci, shine mafi ƙarancin sura. To a haka ne kenan ayoyi guda uku uku alkur'ani, idan muka ɗauki wannan guda 6,000 muka raba su da uku, zai baka nawa? Zai baka 2,000 ko? To kana ta mu'jizar guda 2,000, domin dai aya guda uku mu'jiza ɗaya ce. Alif lam mim, zalikal kitabu la rayba fi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wannan aya uku ce ko? To mu'jiza ce, ba za a yi zuwa da irin ta ba. Uku, uku, uku. Saraka ayoyi guda 6,000 zai baka kamar mu'jiza ce guda 2,000. To alqur'ani mu'jiza ce guda 2,000. Ta yaya kasance mu'jiza? Shi ne ba za a iya zuwa da shi ba. Me yasa ba za a iya zuwa da shi ba? Saboda irin tsarin da Allah ya yi masa, bayanan da yake ƙunshi a ciki ba za a iya zuwa da shi ba. Yanda aka shirya yaran, akwai gwaninta a wajen yaren larabci din, yaran ba za a iya zuwa da shi ba. Shi ne ma suke kiran wannan fuskokin mu'jiza, wujuhul ijaz, ma'ana fuska kaza mu'jiza ce, fuska kaza ba za a iya ba. Wanda tun da aka aiko manzon Allah ake bincike, har yanzu kuma ana wannan binciken. Na sha gaya muku a nan, wato fuskar mu'jiza ta ƙarshe da aka yi shine al-ijazul adadi, gajiyarwa mu'jizar alqur'ani ta adadi, lissafi. Shin ya zo da adadi kaza? Shin ya zo akwai wani adadi?
Ma'ana ita ne inda take ban mamaki, Allah ya yi bayani na shirya cikin Alkur'ani, amma a ce kalmomin Alkur'ani da harfin Alkur'ani suna kan wani dolo na lissafi, wanda kuma a san da ake magana ba lissafin ake dubawa ba, bayanan ake mai. Wata sura ce mafi karanci, inna a'tainaka al-kausar ko? Suka ce inna a'tainaka al-kausar tana da wata mu'jiza ta adadi guda 10, ashara. Adadi nawa? 10. Suka ce inna a'tainaka al-kausar kalmomin ta gabaki ɗaya guda 10 ne. Kalmomin ta guda nawa ne? 10. Ayar farko, inna a'tainaka al-kausar, harafanta guda 10 ne. Fasalli li rabbika wanhar, harafanta guda 10 ne. Inna shani'aka huwal abtar, harafanta guda 10 ne. Suka ce kuma har ila yau, a harafin da ya fi kowane harafi maimaituwa a cikin Alkur'ani shine harafin alif, shi ma guda 10 ne. Shi ma guda nawa ne? Guda 10. Harfa da suka zo ɗaiɗaiku a cikin sura ba su maimaitu ba, su ma guda nawa ne? Guda 10 ne. Guda 10 ne. Dukkanin ayoyin da suke cikin suratul Kausar, ayoyin da suke ciki, dukkanin kowace aya an gama, an ƙare ta da harafin ra. Harafin ra shine harafi guda 10 na hurufin hijaiya abata, shine na 10. An gane ko? Kuma harafin ra, surorin da aka gama su da harafin ra guda 10 ne a cikin Alkur'ani. Tun daga farkon Alkur'ani zuwa inna a'tainaka al-kausar, inna shani'aka huwal abtar. To nan waɗansu su ne ƙarshen surori guda 10 da aka haɗa su da ra. Wani ce to wannan goma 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 nan goma wajen guda shida a cikin, me ya kawo sirrin 10? Aka ce so ake yi maka bayanin ranar sallah. Fasalli li rabbika wanhar. Fasalli li rabbika, domin a zuwa ce inna a'tainaka al-kausar. Mun baka al-kausar. Fasalli li rabbika wanhar. Ka yi sallah ga Ubangiji ne ranar sallah. Wanhar, ka soke abin yankanka. Ranar yaushe? Ranar 10. To wannan 10 da Allah ya yi bayani a nan shine fa abin da ya haifar da bayanin 10. Ita kanta surar kalmomi 10 ne. Kowace aya a ciki har harfa 10 ne. Harafin da ya fi kowane harafi maimaituwa guda 10 ne. Harafin da ya zo ɗaiɗaiɗai to aka haɗa su, su 10 ne. Harafin da aka ƙare ayoyin da su shine harafi na 10. Kuma wannan harafi shine ƙarshen sura ta 10 da aka ƙare da harafin ra. Kawai saboda Allah yana son da fasalli rabbika wanhar. Yaushe mutum zai bayani, ina bayani a fahimci wani hukunci kuma yana mai kula da wannan lissafe lissafe, in ban da lamarin Allah tabaraka wa ta'ala. To kaga wannan ina nan. To haka nan duk ayoyi guda uku, duk ayoyi guda uku da zaka yi, akwai sirrin da yake cikin wannan ayoyin guda. Shi sa Allah yake cewa fa'atu bi suratin min mithlihi. To kowace aya uku Alkur'ani, ɗaya, biyu, uku, ba wanda ya sai zo da ita. To na aya uku mu'jiza ce. To Alkur'ani yana da mu'jiza guda 2000. Shi ne Allah ke cewa awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhim. Bai ishe su amma kuma wannan fa mu'jizar da aka faɗa musu ko su a nan lokacin ba su ma gane wannan ba. Su abin da ake musu magana a sannan, iya larabcin ku. Inda kuke larabci, ku zo da larabci irin na Alkur'ani. Ku zo da larabci irin na Alkur'ani. Larabcin kawai ake so. To shi kawai suka fahimta suka kasa. To yanzu ga zamani ya zo, an sa Alkur'ani a cikin kwamfuta, ana duba adadin kaulasa, adadin wane ne, ana ta ganin abubuwa mana ban mamaki. A wannan shi da Allah ya ce yutla alai, ana karanta musu, domin ita ce mustamir har ila yawmil qiyamah. Hal shi da ya ce inna fi zalika, hakika a cikin abin da aka ambata, la rahmatan, akwai jin kai, wa dhikra, akwai tunatarwa da qaumin yu'minuna, ga mutanen da suke imani.